Assalamu alaikum, hello guys. A wannan video insha Allah zan nuna muku, wannan shine part 9 na video editing series. Muna ta tafiya, muna ta tafiya. Ga waɗanda ba su samu sun kalla videos na baya ba, sai su samu su kalla saboda su amfana sosai. A yau bidiyon mu zan yi bayani ga abin da ya shafi music da sound. Yadda za ka yi adding background music da yadda za ka yi adding ma music ma, duk yadda kake so, ko sound ko wani abu makamancin haka, duk a wannan video, yadda za ka yi a KineMaster insha Allah. Saboda haka ku tsaya ku kalla wannan video, zai muku amfani sosai. Sau da yawa mutane sukan sa wa'azukan malamai su, amma za ka ga sun sa waƙa, wakan ya wuce iyaka ma, ba a jin karatun malamin, sai a dinga jin wato music din ko sound din yana tashi sosai. Duk a wannan video zan nuna muku yadda za ku yi reducing volume da sauransu, duk a wannan video insha Allah. Saboda haka ku tsaya ku kalla video tun daga farko har ƙarshe. Duk mai tambaya zai iya mana dropping tambayan shi a comment, in Allah ya yarda za mu ba shi amsa.
Bayan kun shigo KineMaster ɗinku, kun ga yanzu na sa wannan video ɗin malam, wato wannan Professor Isa Ali Pantami, wato Minister na Communication. Zan yi amfani da shi a matsayin sample na wannan na abubuwan da za mu yi a yau. So yanzu inda a ce za ku saurara video ɗin nan da kyau, za ku ga cewa babu background music ga wannan video ɗin, muryar malam ne zalla, babu wani sound da aka sa a ƙasan video ɗin. To yanzu kai kana so, misali, kun san in kuna yawan jin wa'azozi da kuma karatuttukan malamai da kuma abin da ya shafi waɗanda ma suke content creator, za ku ga bayan muryar mutum za ku dinga jin wani waƙa na tafiya, ko za ku ga ƙila wakan kamar dai na malamai, za ku dinga ji ana wani abu, tunda ba malaman ba ne suke yi su kansu ko ba su suke yin wannan, su yi murya kuma su sa, kun san wannan sawa ake. To yanzu idan muna so mu sa wannan, kamar za ku ga abin, za ku ga music din, waƙen ba ma music ba ne yawanci, in dai za a sa na malamai za ku ga wani waƙe ne, za ku ji kamar shi kanshi waƙen kamar, ya zan ce ne, abin tausayi ko wani abu dai makamancin haka. To kamar misali ana magana aljanna, so za ku ga an sa wani background music yayi kama da ana, ko kuma ana misali magana azaba, za ku ga cewa an sa wani background music yana magana azaba, kamar me za ka dinga ji har zuciyanka so.
Wannan kwakwalwar tamu da kake gani fa, kwakwalwar ka kai a matsayinka na dan adam, kowaye a cikin ku, kar ka ɗauka wai yanzu abubuwa sun mun yawa.
To duk zan nuna muku yadda za ku yi ku sa wannan background music din a wa'azi ko a karatuttukan ku ko a kai ko content creators duk suna amfani da shi. Sometimes ni ma idan kuka duba videos ɗin za ku ga ina amfani da irin waɗannan abubuwan, suna taimakawa, musamman especially idan video ya zama a cewa akwai noise da yawa akan video, idan ka sa wannan background music ɗin zai taimaka ma. So yanzu wannan muryar malam, bari na playing ku ji yadda yake.
Kasuwa ya yi kuɗi, ba shi ba wa kansa ba, Allah ne ba shi. Iya daga cikin rahamar Allah in ka ga wani ya haddace Qur'ani.
Na'am, idan kuka saurara wa'azin nan na malam, za ku ga cewa babu wani sound a ƙasan muryan shi, shi kaɗai ne kawai yake magana, muryan shi ne kawai. To yanzu idan muna so mu yi amfani da mu sa wani sound na music ko na wani background waƙe, to yanzu bai ku gani, yanzu kun ga na zo farko. To yanzu abu na gaba, zan danna kan wato inda aka ga an sa audio ɗin nan. A cikin wannan video ɗin, ku tsaya ku kalla video ɗin tun daga farko, saboda zan yi bayani, ba wannan kaɗai zan yi bayani ba, duk zan yi bayani masu yawa a ciki. So yanzu gashi nan mun danna, zan ɗauko wa'azin da nake so na yi amfani da shi kamar yadda kuke gani. Zan ɗauko wato wa'azin da nake so, zan ɗauko sound ɗin da nake so ko music ɗin da waƙen da nake so na yi amfani da shi a wannan video ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu, kamar misali yanzu zan ɗauka wannan na Ali Dawud, subhanallah. To shi ba idan ku ji, za ku ji ma kalman, za ku ga kamar ana son a faɗa subhanallah ne, subhanallah. To za ku ji dai kamar za ku ji da bakin ku, za ku ga yadda abin zai sha bamban da muryar malam kuma da wannan shi waƙin zan sa yanzu. To yanzu gashi nan zan danna, bayan na danna sai na danna add. Kun ga yanzu na yi adding ko? To yanzu za ku ji idan na yi playing muryar malamin, za ku dinga ji waƙan shi ma na tafiya, ko in ce waƙen. Bari na playing ku ji.
Allah ne bashi. Iya daga cikin rahamar Allah in ka ga wani ya haddace Qur'ani.
Na'am, yanzu idan kuka saurara za ku ga cewa wato shi background sound ɗin da muka yi amfani da shi, za ku background music ɗin, za ku ga ya ɗan yi sama sosai. Kila ma sai ka ga idan aka zo wani wajen, kun ga nan gefen da kuke gani, wannan su ake kira da wato yanayin yadda muryan ya fito. Idan yayi sama za ku ga yayi sama. Duk ban sani ba ko kuna gani, za ku dinga gani a nan ƙasa ƙasan. Idan yayi sama za ku ga yayi raising sama, yayi raising haka. Idan yayi ƙasa ne muryan, za ku ga yayi raising ƙasa. So idan kuna dubawa za ku ga cewa wataƙila wannan music ɗin ko waƙen da muka sa a ƙasan video ɗin malam, za ku ga cewa ƙila ma ya fi muryar malam fitowa. To ya za mu yi mu rage? Kun ga yanzu zan yi bayani akan abin da bayan mun yi adding background music ɗinmu, za mu yi mene? Za mu rage volume, za mu rage volume ɗin ya zama daidai, muryar malam ya fi fitowa akan shi wato shi background music ɗin. To yanzu zaka danna kan background music ɗin kamar yadda kuke gani. Bayan na danna, abu na farko za ku ga an sa shine volume. Za ku iya danna volume envelope ɗin nan.
Ko kuma ka danna mixer din nan na tsakiya kenan. Replace dama kun san replace, in zaka canza wakan ko kuma makamancin haka. Sai mixer. To mixer, za ku iya danna mixer ko kuma ku danna wannan, wato envelope din nan. To amma bai mu danna mixer din nan zai fi. Bayan kun danna mixer din nan, sai ku je, kun ga yanzu yana 100 ne. Haka ma in kana so ka ƙara shi ya ƙara yawa sosai, kun ga idan kun kai shi 200 ƙarshe kenan kankat. To amma idan muna so mu kai shi ya dan zama, tunda muna so ba ma son yawa ya wuce muryar malam, a ce ba a jin muryar malam, to sai ka mai da shi ya zama kamar 15 ko ya danganta. Za ka dinga playing kana ji, ka dinga ji ya abin yake, shin ya wuce ko bai wuce ba, yayi daidai ko bai daidai ba. Za ka iya barin shi misali a yanda kake so. Yanzu ni zan bar shi a 15 misali ko zuwa 18 hakan nan. To shikenan, yanzu ba maganan muryar malam ba za a dinga ji ba, ko kuma wakan da aka sa yayi yawa sosai, duka ba wannan. Na abu na gaba, zan yi tsallake wasu, zan sa voice changer ɗin nan. Shi ma yana da matukar amfani, musamman ga waɗanda suke content creators, waɗanda suke yin videos da kansu, suna son su dinga canza murya, sai su mai da muryar su ya zama na jarirai.
Ko wani abu, idan a ce za ku dinga playing, za ku dinga ji.
Ya yi kuɗi ba shi ba wa kansa ba, Allah ne ba shi.
Akwai wannan duk ga sunan da yawa. Akwai two face, akwai align, akwai ga sunan. Za ku dinga ganin voices ne kala kala idan kuna so ku canza. Akwai na yara.
Akwai na mata, akwai na jarirai, akwai na robot, duka za ku dinga gani.
So idan kuma abu na gaba shine idan kuna son ku yi splitting wannan video audio ɗin nan. Yanzu muna editing akan abin da ya shafi audio ne, ba kan ma video din ba. To yanzu za ku iya danna kan trim ɗin nan. Kun gani, idan muna son mu yanke, yanzu misali mun zo ƙarshen wannan video din, to muna son mu yanke gefe, ba ma bukatan gefe yanzu, kawai sai ka danna trim, wato trim right shine na tsakiya, sai ka danna shi. To idan ma misali kana so ka raba shi daidai, ka raba sound din ya zama kashi biyu, sai ka iya cewa trim split. Kun ga split ɗin nan na ƙarshe, shi zaka danna. To wakan za su rabu kashi biyu. Za ka iya matsar da wancan gefe ma in kana so. Kun gani, za ku iya mai da shi gefe. To in baka so, sai ka mai da shi, sai ka danna back ya dawo inda yake. So haka ake amfani da shi. Idan ma trim left ne, sai ka danna ka yi yadda muka yi na right din. So waɗannan su ne abubuwa masu mahimmanci wanda ya kamata ku sani game da abin da ya shafi wato sound, abin da ya shafi music. Haka shi ma idan kuna so ku yi adding sound, kamar misali kukan ana tafi, kun ga duk wannan adding ake, especially in comedians da sauransu, za ku ga ana tafi. To ai ba mutane bane ya je, misali mai comedy din ba mutane ya je ɗauko suna tafin ba, a'a, sound ya sa, sound ne na tafi ya sa, sai sa za ku ga ana tafi. Ko kuma kaga misali kukan tsuntsaye, ko a irin film ko a irin comedy na kukan tsuntsaye ko kukan damusa ko wani abu, duk ɗaukowa ake a sa. Ba wai cewa ba wai mutum bane yake ɗauko tsuntsayen ya ce su yi kukan ko makamancin haka. Dama already akwai su, kawai sai dai ka ɗauko su. Duk yanzu ni ma ina da su da yawa a cikin wannan, akwai su daban-daban. Akwai whoosh, akwai abin da ake kira na whooshing, akwai abin da ake kira bell, ringing bell, ko kuma ƙararrawa kenan ko. To da sauransu, duk za ku dinga ji. Akwai misali yanzu idan ina yaga paper, za ku ji ƙarin paper nan. To duk sound ne da ake amfani da su. Ya danganta da irin video din da kake. Idan video din na faɗa ne, misali na yaƙi, to duk za a iya ɗauko abubuwan da suka shafi yaƙi, sound na yaƙi, duk a sassa ya duk a video din. Duk abubuwa ne masu sauƙi duk yanzu. Kuma wannan KineMaster din ma duk suna da shi. Kawai idan kana so, sai dai ka je kawai get, ka kunna datan ka, ka yi download. Suna nan daban-daban. Saboda haka waɗannan su ne abin da ya shafi sound wanda mutane suke ta tambaya. Mun ga nan nuna muka ne za ku yi adding volume ya yi ƙara sama ko ku rage shi, sannan yadda za ku yi adding ma music ɗin da kanshi, sannan yadda za ku yi trimming, wato idan kuna so video audio ɗin ku ya zama kila kuna so ku datse daga wani gaba ne zuwa wani gaba kawai, to za ku iya yankewa. Duk na nuna muku a wannan video shine wato splitting da trimming ko. Sannan a cikin wannan video din duk na nuna muku yadda za ku yi adding, wato za ku canza voice ɗinku ya zama cewa kun mai da shi na mace daga namiji, ko na robot, ko na yara, ko na menene, duka akwai murya daban-daban, murya daban-daban, sai mutum ya zaɓa wanda yake so. Sannan akwai wani nan EQ ɗin nan, shi ma idan kuka taɓa shi za ku ga cewa ga sunan dai daban, su ma kamar abin da suke shafi voice ne. Mun ga AM radio, bass booster, akwai bass reducer, duk ga sunan dai, sai ku dudduba ku gani. Su ma in kana so ka ci canza wato muryanka ne, ko kuma muryan, ko kuma wato abin da ya shafi music ɗin da kake amfani da shi. Saboda haka ina fatan wannan bidiyon kun amfana sosai a cikin ta. In kuna da abin da kuke so ku yi tambaya, za ku iya dropping comment ku ce kuna so ku yi tambaya akan wannan. Yanzu bari ne play din wannan bidiyo din ku ji.
Dan kasuwa ya yi kuɗi ba shi ba wa kansa ba, Allah ne ba shi. Iya daga cikin rahamar Allah. In ka ga wani ya haddace Qur'ani, yana daga cikin rahamar Allah, ba shi ya ba wa kansa ba, yayi kokari Allah ya taimake shi ya ba shi. In ka ga wani da lafiya, ba shi ya ba wa kansa lafiya.
Wannan shine karshen bidiyo din mu. Kada ku manta ku yi mana liking ga wannan bidiyo, sannan duk mai tambaya ya yi tambaya a comment section. In Allah ya yarda za mu ba shi amsa ko Waɗanda ba samu sun kalla video tun daga part 1 har zuwa part 9 ɗin nan da muke ba, sai su samu su kalla videos ɗin, saboda za su amfana, za su sami ilimi akan abin da ya shafi editing tare da KineMaster ɗin nan da muke amfani.
Ko.
Mun yi bayani daban-daban gaskiya a cikin wannan application, a wannan kan wannan application. Saboda haka sai mu haɗu a part 10 insha Allah na video editing series ɗin mu. Mu haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.